الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah muke roƙonsa da sunayensa kyawawa da sifofinsa mafi ɗaukaka, karɓi wannan ibada da muka gudanar, ya sanya shi fi mizani hasanatina yawma nalqahu fi yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. A yau 3 ga watan Sha'aban, shekara ta 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 5, 6 ko ga watan 3 shekara ta 2022 bayan miladin Masihi alaihi wa ala jami'il anbiya'i afdalus salati wa atammu taslim. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi, Sharhul Qawa'id al-Hisan fi Tafsir al-Qur'an, wanda al'allama Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di ya wallafa. A darasi da ya gabata mun tsaya a ƙarshen ƙa'ida ta 35. Insha Allahu yau za mu tashi akan ƙa'ida ta 36, kamar yadda mu'allifin littafin, Allah ya ji kansa, yana cewa: alƙa'idatu sadisatu wassalathun, ƙa'ida ta 36, muqabalatul mu'tadi bimithli udwani. Ƙa'idar ita ce muqabala i'tada ya'tadi i'tida'an, wato mai wuce gona da iri ko mai zalunci akan ce masa al-mu'tadi. Ka'idar abin da take koyarwa cewa shi wanda yake mai wuce gona da iri ko azzalimi, ana saka masa ne da kwatankwacin irin zaluncinsa. Shine ma'anar muqabalatul mu'tadi bi mithli udwani. Azzalimi ana saka masa da kwatankwacin irin me zaluncinsa. Wannan ka'idar tana da tsananin alaƙa da ka'idar da muka karanta a baya, wanda ka'idar da take magana akan cewa idan aka sami amfani guda biyu suka haɗu, ba zai yiwu a gabatar da su a lokaci guda ba, dukkansu maslaha ne. To abin da ake dubawa shine a yi ƙoƙarin gabatar da wanda ya fi amfanarwa a kan ɗayan. Hakanan idan ɓarna guda biyu suka haɗu, a ƙa'ida shine a gusar da su gaba ɗaya, ba a ce bari a bar wannan saboda wannan. To amma sun haɗe, ba zai yiwu kuma a lokaci guda a mai gusar da su ba. Sai a duba mafi sauƙi wajen ɓarna, sai a gusar da shi a farko, sannan kuma sai a zo a gusar da wancan a hankali. Amma ba wai an gusar da wannan a ƙyale wancan ba ne gaba ɗaya nihai, a'a, sai dai kawai a ƙyale shi zuwa wani mai lokacin da za a samu daman gusar da shi. Kenan wancan ka'idar gaba ɗaya abin da yake nuna mana shine addini an gina shi ne akan jalbul masalih, janyo amfani ga al'umma. Haka addinin Musulunci yake. Duk inda amfani yake da alkhairi, to Musulunci yana ƙoƙarin ya je ɗauko wannan abin ya kawo shi, sai ya kawo al'umma. Sannan wadar'il mafasid, da gusar da barna. Duk inda barna yake, komin ƙanƙantarsa, Musulunci na iya ƙoƙari ya ga ya kore wannan barnan, bai shafi mutane ko bai shiga cikin al'umma ba. Wannan shine asalin ka'idar. To anan wannan ka'idar ta yau cewa azzalimi ana masa sakamako ne da irin zaluncinsa, kun ga yana ƙarƙashin me? Kawar da barna. Don ba zai yiwu a zuba wa azzalimi ido kawai ana kallonsa ba. Addini bai yadda da wannan ba. Addini bai yadda da cewa ai ɗan uwanmu ba ne, atifa kawai a ta gina abu a atifa, ai in aka yi haka kuma ba a kyauta wa babansa ba ko ba a yi kaza ba. A'a, addini bai yadda da wannan ba. Idan azzalimi ne, to ana fuskantar sa ne.
Ko ana masa sakamako da kwatankwacin mai zaluncinsa. Tariqatul Qur'an ibahatu liqtisas. Hanya na Alqur'ani mai girma ya zo yana halatta mana yin qisasi. Idan mutum ya zalunce ka, to a ɗaukan a karɓar maka mai haƙƙinka. Min al-mu'tadi, al-iqtisas min al-mu'tadi, yin qisasi ko ramuwa ga wanda me yayi zalunci, wa muqabalatuhu bi mithli udwani, da kuma fiskantarsa da kwatankwacin irin zalunci da ya aikata. Wan nahyi an zulmi, musulunci alqur'ani ya zo yana hani akan ka taimakai mai hana mutum zalunci, kamar da manzo Allah yake ce mana: unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka zaliman, azzalimi wanda ke zalunci, aw mazluman, ko wanda aka mi zalunta. Suka ce sun fahimci cewa ka taimaki wanda aka zalunce shi da wannan a fili yake, to ya za a yi mu taimaki wanda shi kuma yake zaluncin? Manzo Allah ya ce yanda ake taimakawa wanda yake zalunci shine a riko, a riƙe hannunsa, a hana shi me yin zaluncin nan. To kaga daga cikin riƙe hannun azzalimi shine tsawatar masa da ya masa hukunci ukubar abin da ya aikata. Azzalimin da ya san cewa in yi abu kaza za a yi masa hukunci iri kaza, zai ƙoƙarin me nisantar wannan mummunar aikin. Wannutbi ila al'af, sannan alqur'ani, hanya na alqur'ani, duk da gashi an zalunce ka, a wani wajen kuma sai ka ji qur'ani ya ce ka me ka yafi, ka yi rangwami, ka yi haƙuri. Wal ihsan, a wani wajen ma zai ce banda yafiya da kai, ana son kuma ka ƙara kyautata wanda ya zalunce ka. Shine mala yake ce hadhihi thalathu halat, wannan hala a yanayi guda uku ga sunan sun zo mana. Iqtisasun jaiz, karama abin da aka yi maka wannan jaizi ne. Zulmun mamnu', zalunci kuma wannan abu ne aka hana shi, haramun ne yin zalunci. Sannan afwun wa ihsan, ka yi rangwami, ka yafe, kuma ka kyautata wanda ne ya zalunce ka. Abubuwa guda uku sun haɗu, amma kowanne ba wanda ke share wani, sai dai ya zama kowanne akwai lokacin da ake yin sa. Akwai lokacin da dole kawai ƙisasin nan, ƙisasi, ramuwa ɗin nan da sakamako, in dai ba a yi wannan ba to ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. Akwai lokacin da kuma rangwamin da afuwan shine me shine mafi alkhairi. Sannan shi kuma zalunci dama ko da yaushe hana shi ake, ƙoƙarin hana aukuwansa ake. Duk inda kaga zai kullu sai a ƙoƙarin a datse wajen, a rufe, kar a bari ya afku. Mala ya ce al-akhiru yajibu an yuqayyad. Na ƙarshen nan da aka ce, farko dai an ce kisasi wannan ja'iz ne, in an maka abu karama kwatankwacin abin da aka yi maka, wannan ja'iz ne. Sannan zalunci, Allah ya hana zalunci, kowane irin zalunci, komin ƙanƙantarsa. Afuwa da kyautatawa, yafiya da kyautatawa wanda kuma ya zalunce ka, shi kuma wannan abu ne wanda mustahabbi ne, ana son yin haka. Kamar misali inda afuwa yake, lokacin da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu aka jefi ‘yarsa Sayyida Aisha radiyallahu anha da mummunar mai ƙazafi da kuka sani. Abin ban mamaki, munafukai da suka yada wannan abubuwan, sai abin yayi tasiri har da ma na kusa waɗanda suke ci a ƙarƙashin Sayyidina Abubakar sun shiga cikin suka ga ‘yar Abubakar radiyallahu anhuma. Wannan abin ya yi wa Sayyidina Abubakar ciwo matuƙa, a ce har ba da wanda suke ci a ƙarƙashi na sun san tarbiyyar da na ba wa ‘yata, a ce da su ake zauna ana zagin ‘yata ko ake sukanta da wannan mummunar abu. Labari da ya zo masa sai fishi da wanda duk fishin da ya da wasu bai kai fishin da ya da waɗanda suke ci a ƙarƙashinsa ba.
Da aka yi fish da Mistah, a ƙarshe ma sai ya ce daga yau ma ya yanki alkhairin da yake bashi da ciyar wanda yake masa. Aya ta sauka tana janyo hankalinsu akan rangwame da afuwa. Wala ya'tali me ulul fadli minkum wasa'ati an wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulul qurba, an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu, wal ya'fu wal yasfahu. Su yi afuwa kuma su yafe, su manta da abin da ya faru. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ba ku son Allah ya gafarta muku ne? Anan Sayyidina Abubakar sai ce ya yafi daga ya yi wa shi Mistah da ire-irensu, ya musu afuwa. Don ya ƙara tabbatar da ma ya yafi kuma wa ahsana, ya ihsani, ya kyautata, sai ce an dawo wa Mistah da abin da ake bashi, sai mai ninka masa don ya kori shedanin da ke ƙoƙarin abin nan, sai ninka masa wani. Kun ga mai kyautatawa ne. Wannan kyautatawan bai hana kuma a yi masu ne haddi ba, haddin ƙazafi da suka yi. Shi kuma wancan wani matsayi ne daban, haƙƙi, wannan haƙƙi ne wanda kana ganin bai kamata wanda ya wannan kai masa wani abu ba. Amma ita kuma yadda aka shiga mutuncinta, kaga tana da haƙƙi, in ba ita ce ta ce ta yafe musu ba, dole sai an musu ne haddi, wanda ya sa aka musu bulala 80 na ƙazafi, su waɗanda suka yi wannan, wanda suka yaɗa wannan rahoton, aka yi musu bulala 80 kowannensu. Kaga a nan ɓangaren Abubakar ya samu mai afuwa da ihsani, amma a can ɓangaren na Aisha an mai tabbatar masa da uquba. Me yasa? Saboda in a wannan wajen aka ce an yi afuwa saboda 'yan gida ne, kuskure ne, ba a san su da haka ba, ai an zo ana zaune da su shekaru kaza kaza, suna girmama wance, ba su taɓa yi wa wani ko ba su taɓa taɓa wani ba, wai saboda wannan aka ce a yi rangwame kawai mu a haƙura. To da wasu ma za su ƙara wa 'yan gidansu sharri. Amma kowannensu duk wanda ya tabbata ya yaɗa wannan abin, aka mai bulala 80 na ƙazafi. Saboda me? Saboda wannan wajen bai kamata a yi rangwame ba, a yafi. Saboda haka akwai inda ake rangwame, akwai inda ba a me, ba a rangwame. Al-akhir, malam ya ce na ƙarshen nan da aka ce ka yi afuwa, ka yi rangwame, da anna hadha al-akhir yajibu an yuqayyad, wajibi ne a ƙayyade shi, bima idza kana fihi al-islah. Wannan fa za a yi rangwame ne a inda aka san cewa in an yi rangwamin akwai mai amfani a cikin rangwamin. Wato rangwamin zai iya janyo haɗin kai, zai iya janyo a samu wani ci gaba da ake tunani, to wannan za a iya daga kafa. Amma duk rangwamin da aka yi an san cewa gaba ma za a ƙara kwatankwacin wannan, to bai kamata ga al'umma a ce suna sakaci da irin wannan. Duk al'umma da take sakaci da irin wannan, to ko ba ta ba fita daga cikin bala'in da take ciki, kamar halin da muke ciki a yau. Akwai abubuwan da za mu kawar da kai a yafi, amma akwai abubuwan da za su faru a cikin gidajenmu, anguwanninmu, bai kamata mu yafe ba, bai kamata mu kawar da kai ba, bai kamata mu nuna ɗan wani ba ne, bai kamata mu ce in an yi kaza babansa zai dinga kallon mu ba. A'a, uban kansa ya kamata shi ya ƙarfafa mana gwiwa, don ba yadda za a ce kana zaune da makwabcinka da ɗan uwanka ka so ka musguna masa. Sai dai burinka shine a ce ka kai shi matakin da zai samu sa'ada, shi ma 'ya'yansa su zama nagari. To irin wannan kuma sai an haɗa hannu wani lokaci. Da haka idan abu ya faru wanda aka san cewa ƙyale wannan ɗa zai ƙara sanya ya aikata kwatankwacin irin mafi wannan muni, to abin da ya fi shine gaba ɗaya anguwa a haɗu da shi mahaifin nasa ko iyayensa, a yi ƙoƙarin ɗaukan matakin da ya dace a kansa. Idan ko ba haka ba, za ta fuskantar matsaloli. Li'anna Allah ya ƙulu, domin Allah yana cewa, faman afa wa aslaha, wanda ya rangwame kuma ya gyara, ko ya yi tunanin cewa wanda aka masa rangwamin zai gyara abin da yi, fa ajruhu ala Allah, wannan Ladansa na ga Allah, Allah kaɗai ya san irin ladan da zai bashi. Amma law kana rajulun mujrimun, amma da a ce a ga wani mutum can mujrimi, maɓarnaci, kulla jarimatin, dukkan wani barna yana aikatawa. Afauna ank, kawai an kama shi sai a ce kawai ku ƙyale shi, ai dan gidan wani ne. Kai yanzu kamar kai a ce a wannan baban ka fa wani, kuma sai a ce ka dunga wannan, bayan an kama shi dumu-dumu da hannu a cikin mummunar wani abu, kamar wanda za a kama shi ya shiga gidan wani ya fasa, ya ɗibi kaya masu kima, ko har ma ya yi yunƙurin yin fyaɗe da iyalin wani a gidansa, ko da 'ya'yan wani. Wai an kama shi sai a ce ai dan makwabta ne ko dan gidan wani na, ƙyale shi. La, uban ya kamata ko da mutanen anguwa sun ma kawaici sun ƙyale shi, to kai ya kamata ka hukunta ɗanka. Wato ka kai shi inda in dai kai kana iya ƙoƙari ya ƙi ji, ka kai shi inda za a hukunta shi, ya san cewa eh, tabbas abin da yake ɗin nan ba ka son sa, ba ka ƙaunarsa, ko ba za ka taɓa goya masa baya ba. Sayati wa yaf'alu ukhra, mala ya ce in aka ƙyale shi to gaba ma zai sake yin wani, to da ya san cewa za a daga masa kafa. Hal fi afwina hadha islah? Irin wannan wanda muka san muka yafi muka ƙyale shi, gobe ma zai kare. Dan Allah idan muka ƙyale shi, akwai amfani a cikin ƙyale shi? Kaga mun ƙara kawo al'umma ne karisa, barna, wanda shi kuma addinin musulunci an gina shi ne akan me? Daf'il mafsada, daf'i al mafsada, tun kuɗi da dar'i, kawar da mafsada, qaliluhu wa kasiru, babu wani bambanci da mai yawan ko kaɗan ake son duk a kawar da shi. La, malam ya ce ba da amsa, ya ce tabbas mu taimaka ba, ba gyara a cikin wannan. ولهذا يجب في هذه المسائل أن ينظر الإنسان إلى الأمور بعين العطف. Don haka ne cikin irin waɗannan al'amura yana da kyau mutum ya kalli al'amura. Na farko ya kalle shi bi ainil atf, kallo na tausayi, la bi ainil atifa, ba wai kallo na kawai atifarsa ba. Kallo na tausayi shine wannan mabarnaci ne, mujrimi ne, yana barna, in ka kalle shi sai ka tausaya wa rayuwarsa. Idan aka ƙyale shi a irin wannan hali da yake ciki, na farko ya cutar da rayuwarsa, future, mustaqbal ɗinsa, gabansa, ya lalata rayuwarsa. Kuma fa ana tunanin fa zai je ya auro wata cikin al'umma, ya zai zauna da ita a matsayin mata, kuma akwai tunanin ya samu mai zuri'a. Kuna jin irin wannan ɓata garin zai haifar da, zai iya tarbiyyantar da mutanen kirki? Kenan ya ƙara ne tara wa al'umma musiba da bala'i. Kai kallon wannan tausayi shine ma'anar atifa, tausaya masa wa rayuwar shi. Sannan ka kalli irin cutar wanda yake wa al'umma, ka tausaya wa al'umma. To idan kai wannan kallon da wannan hangen, zai sa ka ce to abin da ya fi dace da wannan shine a zartar masa da dokan da ta dace da irin aikin ne. In an kama shi, a zartar da hukuncin da ya dace da irin aikin da ya laifin da wannan shine. Amma atifa ce, atifa shine kawai ka ji cewa ka anya yanzu wani kuma na tare da shi wannan, in na ce zan kai karan wannan abu shikenan za a samu matsala. Babu laifin ka iya samun mahaifin ka kai masa koke akan a ɗau mataki. Idan ko matakin nan ba zai amfani ba, to abin da ya fi alkhairi shine a kai inda ya dace, ma'ana kai wa hukuma ko masu ɗau matakin da ya dace akan wannan ɗa. Wannan shine tausayi. Dan ka tausaya wa ɗan, kana son ya gyaru, ba wai kayi ba ne saboda kana son a musguna wa yaron, saboda kana son a me musguna wa mahaifinsa. A'a, kayi ne su burinka, kayi wannan saboda me? Ɗan ya gyaru. Irin wannan shine ake so. Shi ake ce masa ainul atifa, ainul atf kai, la bi ainul atifa. Ya'ti rajulun mutahawwir Mutum zai zo wanda yake mutum ne wanda yake mutahawwir, mahaukaci mahaukaci, mara natsuwa, yaf'alu baliyatan, ya aikata wani bala'i takhussuka, wanda ya shafe ka. Wa ya'ti nasun yuslihunahu alayk, wasu sai su zo suna cewa yuslihunahu, suna ce kai haƙuri, ai yaran yanzu kaza ne, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Bayan gashi yayi maka ne mummunar abu wanda kafin ka gyara wannan matsala da ya haifar maka za a ɗau lokaci. Fa yaquluna irham hadha ar-rajul, rijal, irham hadha ar-rajul, su ce kai wa wannan mutumin rahma, ka tausaya masa, atiqhu lahu aulad, ƙyale shi, yana da 'ya'ya. Nan ma'anar itaq ba wani bawa, ma'ana ƙyale shi, ka sallame shi, kar ka matsa, yana da 'ya'ya, 'ya'yansa za su zo cikin matsala. Gara 'ya'yan su shiga kunci na ɗan wannan lokacin, su gano su ma cewa mahaifinsu ya yi abin da ba daidai ba, ko mahaifinsu na aikata abin da yake bai dace ba, domin su yi ƙoƙarin me nisantar tafarkin uban akan a bar shi tare da 'ya'yan har su girma akan wannan mummunar ɗabi'arsa, su kuma su zama wa al'umma wani ƙarin na musiba da bala'i. Wa kaza wa kaza wa kaza, ai ta ka maka ce kaga kaza, kaga kaza, kaga kaza. Wa ya'tuna bima yuraqqiqu an-nafs, sai su zo maka da abin da zai sa ranka yayi laushi. Bil'af, ka kai ga yiwuwar rangwami an hadha ar-rajul, ga wannan mutum. Lakin ma ya'lamuna anna hadha ar-rajula law afawna anhu al-ana la'atana bi baliyatin fi akhir an-nahar. Sai dai ba su sani ba cewa wannan mutumin da suke cewa ai a haƙuri kawai a ƙyale shi, ai rangwame, ai afuwa, ana ƙyale shi zuwa an jima can ko bayan kwana ɗaya ko sati ɗaya zaka ji an ce ya sake aikata mummunar aiki fiye da wannan a gidan wani ko a shagon wani. Shi dai wannan ɗin da aka ce a ƙyale shi a baya, kuma abin ban takaici za a sake zuwa kuma a karo na biyu, za a ce a kalli kaza, a dubi kaza, a dubi kaza, a yi haƙuri. Wannan shine al'umman da muke, rayuwar da muke a society ɗinmu. Shi yasa al'amura suka kasa mai gyaruwa. Mutum zai ma barna, wanda barnan nan kana tausayawa rayuwarsa, in ya ci gaba da dogewa akan haka rayuwarsa ba za ta yi kyau ba. Zai kai inda wani ba zai haƙuri ba, zai ɗau makami ko bindiga ya ɗauke shi. Zai kai inda za a yi rashin sa'a ya taɓa kayan wasu a wani shago, ga al'umma nan, ka san inda a shago ne a sarari, in ba Allah ya taimake shi wasu dattawa suna wajen sun riƙe shi ba, nan da nan matasa za su karya shi ko su kashe shi, in ma ba a sa mai taya an kona shi ba. To wannan kake son ɗanka ya ƙare da irin wannan rayuwa? Ashe gara a ce tun ana gida idan abin ya faru makwabta su ɗau mataki mai ƙarfi wanda hukuma za su hukunta wannan ɗa ya dawo ya samu natsuwa. Fa hadha laysa ahlan lil afwi, irin wa'annan ba a musu afuwa, akan dan hukunta su don su shiga mai taitayin su. Fa kullul ayat bal kullun nusus, dukkan ayoyi kai ma nassoshi dukkan su allati tahuthu ala al'afu, wanda suka zo suna kwadaitarwa akan afuwa in aka yi zalunci, to yajibu an takuna muqayyada bi qawlihi ta'ala, dole ne a kalli afuwan da za a yi ɗin nan, dole ya zama akwai ne, akwai islahi a ciki. Amma duk afuwan da aka san aka yi ba za a samu ci gaba ba, ba za a samu gyara ba, sai da a samu taɓarɓarewan al'amari, to wannan afuwar babu alkhairi a cikinsa. Musulunci bai kuma kwaɗaitarwa, inda yana kwaɗaitar da wannan da bai ce me kutiba alaikum alqisas ba, kuma da bai ce fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi mithli ma i'tada alaikum ba. Da.
Da kuma bai ce wala tuqatiluhum inda al-masjid al-harami hatta yuqatilukum me fihi ba. Dole su kasance an kayyade su da faɗin Allah, fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Li'annahu idza lam yakun fil afwi islahun kana zulma. Saboda idan ba a samu afuwa ba, a samu islahi, gyara a cikin afuwan da za a yi wa wani ba, to yanzu ma za a iya ce wannan zalunci a kai, saboda an ƙara ingiza azzalimi ya ci gaba da mi da zaluncinsa. Bayan manzo Allah ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluma. Fa zulmu mamnu', zalunci dai wannan gaba ɗayansa bi kulli anwa'ihi haramun ne. Fasarat al ahwal thalatha, dan haka wayannan halaye guda uku, qisasun wa afwun wa zulm. Akwai qisas, akwai kuma me afuwa, rangwami, sannan akwai zulm, zalunci. To fa zulmu mamnu, shi dai zalunci wannan gaba ɗayansa mamnu, domin musulunci an gina shi ne akan dar ilmi mafasid. Wal afu mandu, afuwa kuma abu ne mai kyau, amma idan zai haifar da gyara. Idan ba za a samu gyara a cikin afuwa ba, to afuwan nan bai da amfani. Wal qisasu ja'izun, shi kuma qisasi wannan ja'izi ne, ya halatta, amma shi ma Allah sai ce in mutum ya yi rangwame a qisasin ya karɓi diya, shi ma wannan me abu ne mai kyau. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka yi masa rangwamen wani abu daga ɗan uwansa. Ko da yaushe musulunci bai son barna, bai son kuma keta da mugunta wa ɗan uwanka. To bi fa nan mutum ne ya kashe mutum, amma wai ana kiran wanda ya kisan ana ce mai ɗan uwan mai wanda ya kashe, aka kashe. Man ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda duk aka yi masa rangwamen wani abu daga ɗan uwansa al-maqtul, wanda ya kashe. Idan ɗan uwanka ne, shin ranka zai ma kyau ka ɗau wuka ko ka ɗau makami ka taɓa wa ɗan uwanka na jini? Akhihi fa fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. To wannan duk ana tunatar da mu ne mu san cewa dukkan mu ɗaya ne, ko da ko daga gidaje daban-daban muka taho, ko da ko daga garuruwa daban-daban muke, yare mabambanta, amma a ƙarshe muna ɗaukan ID card guda ɗaya, dukkan mu menene? Musulmai. Don haka bai kamata mutum ya fake ƙarƙashin inuwar lema na musulunci yana zaluntan wasu ba. Wa hadha fi ayatin kasira, irin wa'annan zaka same su a ayoyi daban-daban. Allah sai ce in an yi muku ukuba wani wajen akai zalunci, zaluncin da bai kamata a bari ba, a yafe ba, sai Allah ya ce a rama, amma a kula wajen ramuwa ɗin nan, kar kuma a yi a haifar da wani zaluncin daban. Shi yasa a ƙarshe sai ce amma inda ma za a kawar da kai, in an san kawar da kai din zai kawo mai maslaha, to a kawar da kai shine mafi alkhairi. Kaman ka qaulihi wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi wa la in sabartum la huwa khairun lis-sabirin. Kaga an ce wa in aqabtum, idan za ku ɗau fansa, za ku yi uquba, fa'aqibu, to ku yi uquba, ku ɗau fansa, bimithli ma uqibtum bi, gwargwadon irin uquban da aka yi muku. Ga wannan ayar ta sauka ne bayan yaƙin me? A yaƙin Uhud, lokacin da aka kashe Sayyidina Hamza da wasu daga cikin kibarus sahaba, wajen sahabbai 70 da aka kashe a yaƙin Uhud. Wannan yaƙin yana da cikin min yaƙin da ya zama mai tsanani ga musulmai bayan saba umarni da aka samu daga wasu daga cikinsu. A lokacin aka yi musla da Sayyidina Hamza radiyallahu anhu, manzon Allah ya rantsuwan sai ya rama, balma zai yi da mutum sama da 10 akan Hamza.
Sai Allah ya ce a'a, idan har ya kama sai an yi, to abin da za a yi, domin yaƙi da dama akwai shi tsakanin su, tunda sun ƙi miƙa wuya kuma sun ƙi ƙyale Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin. Kenan ko da an haɗu har aka ci nasara a kansu, to Allah ya ce fa'aqibu bi misli ma uqibtum bi. In har ya kama sai kun yi musla din, to kuma ku yi gwargwadon abin da aka yi muku kawai, kar ku wuce gona da iri. Sai amma kasantuwar cewa an san rai na ɗan adam ya tashi ɗaukan fansa, in dai ba Allah ya taimaki ran nan ba, to shi kullun zai ɗau fansa ne mafi muni. Yakan ƙoƙarin ɗaukan fansa ne sama da abin da aka yi masa. Sai Allah ya ce wala in sabartum, amma da za ku danne, wala in sabartum, an san danniyan fana da wahala, shi sa kuka ji aka ce wala in, ba a ce wa idza sabartum ba, aka zo da in allati tufidu shakk, wato nudratul al'af, wanda take fa'idantar da ƙarancin mai rangwame a irin wannan matsayi. Ba kowa ba ne za a kashe mai dan uwa kuma a yanyanka dan uwansa, sannan ya sami dama akan wanda ya kashe dan uwan nan. Shi ko wani irin yanka zai wani a yi tsoka tsoka man zai yayi kai, in ma zai samu dama bayan tsoka tsoka ya sanya a gaba ya gasa ya kona sai yayi, saboda kawai shi ya huce ne. To Allah bai son haka. In za ku yi ramuwa, ku rama gwargwadon abin da aka sai wala in sabartu, inda za ku cije ku daure ku yafi, la huwa khairul lisabirin, wallahi shine mafi alkhairi ga masu haƙuri. Wannan lamun muti'a fi jawabil qasam, muti'atun lil qasam, saboda la huwa khairun kamar akwai qasmun mahdhuf, wallahi la huwa khairul lisabirin, lalle shine mafi alkhairi ga masu me, ga masu haƙuri. Allah na cewa wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummunar aiki in aka maka mummunar abu, to kai ma karama kwatankwacin mummunar muguntan da aka yi maka kawai. Amma sai Allah ya sake kira ya ce amma fa man afa, wanda ya yafi ya rangwame, wa aslaha, ya yi ƙoƙarin gyara alaƙa tsakaninsa da wancan, shi ma wancan ya ɗau alkawarin gyara, to fa ajruhu ala Allah, wannan ladan sana daga ga Allah. Allah kadai ya san irin me yawan ladan da za a bashi. Da kashe sa wani waje sai ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Sai akkada kuma ƙarshe ya ce innahu, lallai shi Allah, la yuhibbu adh-dhalimin, bai son azzalimi, cikin fishi yake da su. Fa zakara al-maratib as-salas, Allah ya ambaci matakan nan guda uku a wayannan ayoyin. Na farko, wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi, ishara zuwa me? Al-qisas ko. Sannan aya ta biyu da can da ya ce wala in sabartum la huwa khairul lis-sabirin, ishara ila al-afwi wal ihsan. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, ishara ce zuwa ga me ita ma? Al-qisas. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, ishara zuwa ga me? Zuwa ga al'afu. Sannan ce innahu la yuhibbu adh-dhalimina, ishara zuwa ga me? Man'i dhulmi, hana yin me? Zalunci. ولما كان القتال في المسجد الحرام محرما قال تعالى، أيين دا yin yaƙi a wajen masallacin Allah mai alfarma haramun, sai Allah ya ce fa in qataluukum faqtuluhum. Su arna sun tabbatar da cewa huruma, daraja na Ka'aba tun kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun gaji haka din wajen kakanninsu, kabir na an kabir, tun daga Annabi Ibrahim, cewa Ka'aba tana da hurma, ba a yaƙi a cikin Ka'aba, ba a kashe wani cikin Ka'aba, sai dai a haƙura ya fita. Sun san wannan hurumin. Da haka sai suka ƙulla sharri a zuciyarsu cewa Kyale shi, shekara mai zuwa in ya dawo. Lokacin da aka zo mai manzon Allah ya zo yin umra, suka hana shi ya koma, wanda aka yi sulhu na mai Hudaybiyya. Suna ganin za su ƙara samun ƙarfi ne, in ya dawo shekara mai zuwa mu ƙyale shi, sai ya shigo sai mu haɗe shi, mu karya shi, a kashe sahabbansa, yadda suka so su yi kenan. A ina kenan? A cikin harami, haramin da ba a yin kisa a ciki. Sai Allah ya sanar da annabinsa, don haka in sun yaƙe ku a cikin masallacin, to kurama, na haramta, tabbas haramun ne yin yaƙi a ciki, dan Allah ya riga ya amintar da wajen, kamar yadda mai dinga tunatar da su, don kasancewa da tun a baya akwai wannan amintarwa. Awalam yaro anna ja'alna haraman amina wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. Da haka sai manzo Allah ya sanar da annabinsa cewa idan kuka shiga cikin Ka'aba, kun shiga harami, sai suka ɗau makami suka biyo ku da shi za su yaƙe ku, to ku yaƙe su a ciki, na halatta mu. Kaga shi ma jaza'an ne wannan halaccin, saboda me? Jaza'an ala udwanihim, sakamako akan zaluncin da suka shirya a zuciyar suke so su yi wa musulmai. Sai Allah ya ce su ɗau makami su kare kansu a wannan wajen. Amma wannan ba wai yana fa'idantar da me mutlaqul ibaha, cewa kawai ko da yaushe mutum yayi me yayi abin da bai dace ba a cikin Ka'aba. Fa in qataluukum faqtuluhum, in suka yaƙe ku to ku yaƙe su a cikin Ka'aba. Kazalika jazaa'ul kafirin, wannan haka yake sakamakon me kafiri. Wato mun shar'anta muku yin hayaƙin ne a cikin Ka'aba domin wannan shine sakamako ga waɗanda suke kafirai. Fa in intahaw, idan suka kame, suka hannu, suka daina yaƙanku a cikin Ka'aba, suka daina far muku da faɗa, fa inna Allaha ghafurur rahim, to kun ƙyale su, domin lalle Allah ghafurun, mai yawan gafara ne ga wanda ya fahimci laifinsa ya tuba, rahiman, mai yawan jin kai. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna, ku yaƙe su har hatta la takuna fitnatun, har sai kun ga babu wata fitina, ma'ana sai sun daina hana ku shigan ɗakin Ka'aba, kuma sai sun daina hana ku yaɗa mai da'awa. Shine fitinan da ake magana, ma'ana hana musulmai da suke zuwa Ka'aba da kuma hana musulmai yaɗa da'awa cikin musulmai, wannan babban fitina ce, da kuma ƙoƙarin tirsasa waɗanda suka musulunta cewa su bar mai addininsu. Haka wannan ba fitinan da yake wannan. Shi sa Allah ya ce hatta la takuna min fitna. Da haka wasu daga cikin sahabbai suke karanta fitna a nan da shirk, ai hatta la takuna hunaka min shirkun, har sai ya zan babu wani shirka a cikin me, a cikin Makka, cikin garin Makka. Amma aya tufidul umumul fitna, tana fa'idantar da umumul fitna, wanda cikin sa yadkhuluha dukhulan awwaliyan, shine as-saddu me an sabilillah, kange mutane daga shigan addini, da kuma hana masu da'awa yaɗa da'awa, da hana waɗanda suke musulmai na gari zuwa Ka'aba domin gudanar da ibada. Wa yakuna ad-dinu lillah, a wata ayan wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, har addini ya kasance gaba ɗayansa ga Allah ne subhanahu wa ta'ala, wato a samu ikhlasi a cikin abin da suke aikatawa, ko ya zama an kawar da gumaka da ke cikin ainihin masallacin Ka'aba. Fa in intahu, in suka daina wannan zalunci da aka ambata, Allah ya ce fala udwana, babu wani shishigi ko wuce gona da iri kuma, illa ala zalimin, sai ga waɗanda suke mai azzalimai. Ala fala udwana, nan an yi amfani da kalmar ne kawai ala sabilil mushakala, ba wai ana nufin cewa shi kenan idan an samu azzalimi shi kuma sai a wuce mai gona da iri a kansa bala. Shi abin da ake nufi da azzalimi, in aka samu azzalimi nan shi kuma sai a tsaye mai da mai qisas, ma'ana a mai hukunci gwargwadon irin ne girman laifinsa, ba daga kafa. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. Duk da haka sun sake kulla wani sharrin a zuciyarsu, kamar yadda wani asar da aka ambata na sabbin nuzulin ayan, suka zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna tambayansa, ba ka ce shin ya halatta ku yaƙi a watanni na mai alfarma?
Shine watan me? Su ne watan al-Muharram, Dhul-Qa'da ko Dhul-Hijja, Muharram. Wannan shine mafi yawan Laraba suke haramta yaƙi a ciki. Na huɗu shine me? Rajab, wanda Mudar su suka sunnanta wannan sunnan, su kuma suna kamewa, ba su son tashin hankali a wannan watan. Sai shi yasa za ku ji ana ce Rajabu me? Mudar. Sun san cewa musulmai suna girmama wannan watan, don Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha ne arba'atun hurum. Akwai watanni guda huɗu waɗanda suke masu alfarma, Allah ya sanya su suna da daraja, ba a faɗa a ciki. Sun yi wannan tambayar ne domin me? Domin su kai wa musulmai farmaki. A wata ayar aka ce sun yi tambayan ne lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya tura su Abdullahi bin Jahash tare da wasu daga cikin sahabbai su bi sariya na Quraysha da suke ɗauke da suwaiq, ma'ana gari da sauran wasu abubuwa na abinci, akan in sun riske su su ƙwace abubuwan da ke hannunsu su dawo da shi. A cikin wannan tafiyar tasu an ce cikin Rajab ne, cikin watan me? Muharram. Da haka da suka je, a ƙarshe ya kai ga sun kashe mutum ɗaya cikin kafiran, sannan suka ƙwato abubuwan da suke ɗauke da shi suka taho da shi. Wannan abin Ƙuraishawa da ya zo musu sai suka dunga aibanta musulmai, suna ta cewa ai gashi nan ya ce addinin suna bin abin da Allah ya zo da shi, kuma wannan al'ada ce wanda muka gada wajen kakanninmu Ismail da kaza da kaza da kaza, amma gashi a littafinsa ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 kaza, sai kuma gashi ya yaƙe mu a cikin wannan watan mai alfarma. Suna ta aibanta musulmai. Musulmai kuma wannan abin ya yi musu tsanani matuka, sun kudurta cewa sai sun yaƙi musulmai su ma a cikin wannan watan. Sai Allah yake gawa manzo Allah cewa ash-shahrul haramu bi shahril haram, yaƙi in an yaƙe ku a watan mai alfarma, to kuma ku yaƙe su a wata mai alfarma, shine ash-shahrul haram bi shahril haram. Wal hurumatu qisas. Hakanan duk wanda suka taɓi wani mutuncin ku a cikin wannan watannin, aka taɓa mutuncin wani, to ayi qisasi, a me karɓi mai haƙƙinsa, a rama da abin da ya dace. Wa huwa kullu ma harrama Allah wa amara bi ihtiramihi, shine dukkan abin da Allah ya haramta kuma ya umarni da girmama shi, sawa'un na wannan watannin ko kuma na wani mutum. Faman intahakahu, duk wanda ya ci mutuncin wannan abun, faqad abaha Allahu al-iqtisas min, to haƙiƙa Allah ya halatta yin qisasi bi qadri ma i'tada bihi, gwargwadon abin da ne ya wuce gona da iri ko ya zalunci a kansa, la aksar, ba a son a yi sama da abin da yi. Wa qawluhu, faɗin Allah da yake ce faman i'tada alaikum, wanda ya muku ya zalunci, ya wuce gona da iri, ya muku rashin mutunci, to fa'tadu alaihi, kuma ku yi masa ne kurama bi mithli ma'tada alaikum, gwargwadon abin da zaluncin da ya muku. Kasantuwar rai bai iya juriya ya rama daidai abin da aka yi masa, sai Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah a lokacin da za ku rama, kar ku rama sama da abin da aka yi, ku yi ƙoƙarin tsaya a inda aka tsayar da ku. Don haka ne shi yasa za ku ga wajen kisasi da dama Allah na sanya al'amarin, kamar da Allah yake ce faqad ja'alna li waliyyi wa man qutila lahu ko wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Wa man qutila mazluman, wanda aka kashe shi bisa zalunci, faqad ja'alna li waliyyihi sultana, hakika mun ba wa waliyinsa iko da sulta. Nan sulta da aka ba waliyinsa zai iya zama kaunan wa shar'a. Shar'an shine yana da haƙƙin ya nemi haƙƙin wa ɗan uwansa da jinin ɗan uwansa. A ina kenan? A wajen alƙalai da masu gari, manyan anguwa su me karɓo masa haƙƙinsa. Shar'a kaunan kuma dama shi wancan wanda ya kisa, sunanin ilahiyyar kauniya ya riga ya halatta jininsa, shi ma kashe shi zai. Sawa'un wancan ɗan uwan ya kai shari'a a kotu ko bai kai ba, hukuncin kisa ya hau me ya hau wannan. Sai dai in wasu daga cikin ma'abota haƙƙin Uwan da aka kashe suka ce sun yafe. Shi yasa ko da su suka yi kisan, in dai ba su wuce gona da iri ba, sun je suka kashe wanda ya kashe ɗan uwansu, to ko an je kotu ba za a mai tsaye musu da kisasi ba, sai dai kawai a raba shari'an, a yi sulhun ta tsakanin su, an gama. Amma aka rashin sa'a suka kasa jin tsoron Allah, suka kasa danne zuciya, sai suka kashe wanda ya kisa, suka sake kashe mahaifinsa ko suka kashe wani a gidan. Kaga yanzu kuma al'amari ya tashi a matsayin yadda aka sani, dole kotu kuma su sake karɓo wancan ɓangaren haƙƙoƙin sun ba haka bala'i zai ƙara da tashin hankali da faɗa da yaƙi zai iya faruwa sanadiyan wani. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumul qisas, Allah ya wajabta muku yin qisasi fil qatl, cikin ainihin kisa. Idan aka kashe wani to ku yi ayi qisasi. Al hurr bil hurr, ɗa in ya kashe ɗa shi ma ne a kashe shi. Wannan ɗa ɗin ya shiga mace da namiji. Wal abdu bil abdi, haka nan in bawa ya kashe bawa, haka nan unsa bil unsa, ko mace ta kashe mace, ba a ce wai gidansu sun fi daraja. Wa katabna alaihim fiha, haka nan faɗin Allah da yake cewa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, mun wajabta musu ko mun tabbatar musu a cikin littafin at-taura da injila cewa me annan nafsa bin nafsi, wanda ya kashe rai shi ma me a kashe shi. Annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini, wanda ya cire wani ido shi ma me a cire masa ido. Wal anfa bil anfi, wanda ya cire wani hanci shi ma me a cire masa hanci. Wal udhuna bil udhuni, wanda ya cire wani kunni shi ma a cire masa kunne. Was sinna bis sinni, wanda ya cire wani haƙori shi ma a cire masa haƙori. Wal juruha qisas, haka nan wanda ya ji wa wani rauni shi ma a ji masa me rauni. Ma'ana duk waɗannan abubuwan da aka lissafa qisasun, Allah ya shar'anta yin qisasi a ciki domin me? Domin a samu zaman lafiya. Saboda haka idan aka zalunci wani ana son a ɗau fansa bi misli me ma'tada alaihi, ba a son a wuce gona da iri. Sannan Allah na ce har wa yau man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultana, wanda aka kashe shi bisa zalunci hakika mun sanya wa ɗan uwansa mun bashi iko, fala yusrif fil qatl, amma kada ya wuce gona da iri wajen me? Wajen yaƙi. Israfi fil qatl shine ya kashe wanda ya kisa sannan ya kashe wani tare da shi, ko ya ƙyale wanda ya kisa. Wani ne ɗansa ya je kashe wani, sai ce shi ba zai kashe ɗan ba, ai ubansa zai kashe, sai ya je kashe uban. Kaga nan shi ma ya faɗa cikin wani ne kisasin daban. Shine fala yusrif fil qatl, kar a wuce gona da iri, ko a ce kawai tunda an kashe ɗan dangin ku mutum ɗaya ko kuma dangi sai ku haɗu ku ce za ku yaƙi wancan dangin gaba ɗaya saboda kun fi ƙarfin su. Innahu kana mansura, lalle su waɗannan waliyai wanda waliyin wanda aka kashe Allah ya bashi iko, lalle ya kasance kana mansuran, abin taimakawa wanda Allah zai taimake shi. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim, Allah baya son bayyana mummunar zance sai dai wanda yayi zalunci, yayi abin da bai dace ba. In aka yi shiru zai ci gaba da yaɗa wannan abin, to babu laifi a fito a bayyana wa al'umma, wani da kuke gani ba mutumin kirki ba ne, ga irin abubuwan da yake ne yake aikatawa. Amma idan aka san cewa in an masa nasiha zai gyaru, zai tuba, zai daina mummunar abubuwan da yake yi, to abin da ya fi amfani a nan shine me? Shine a yi masa nasihar, ba a zo a tozartar da shi, a aibanta shi a gaban al'umma, a tona masa asiri ba. Tona masa asiri yakan iya sanya shaidan ya yi nasara a kansa, ya sanya shi ya bijire, ya ga cewa ai tun da ma an ce kaza ne, yanzu bare abin ma bil haqq. Al-aya har zuwa ƙarshen aya. Wal ayatu fi hadha al ma'na kathiratun, akwai ayoyi da dama akan wannan ma'anar. Wa qawluhu wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultana, hal huwa as-sultanu al-kawni aw ash-shar'i? Shin wannan iko da aka ba wanda aka kashe masa dan uwa iko ne na shari'a ko Iko ne kauni wanda Allah ya riga ya sanya shi kurin haka. In an kashe maka dan uwa, kawai ka miƙe ka kashe shi. Haka yake kawai tsarin sunan kauniya. Wa rubbama al-kauni aidan ash-shar'i wa rubbama al-kauni. Mala ya ce eh, wannan sulfa, iko da aka bashi na shari'a ne, ma'ana ya kai karansa, aje a bi masa haƙƙinsa, a kama wancan, in an so shari'a ta kashe ko kuma ta bashi shi dama ya zo ya kashe shi. Wa rubbama al-kauni, kuma zai iya zama sunna ce kauniya aidan, bi an yuyassira Allahu azza wa jalla al-uthura ala hadha al-qatil fayuqtal, ta yadda Allah zai ba da dama, kila ya gudu, ya tsere, ya buya, sai Allah ya ba da ikon me a kama shi komin dadewa kuma a kashe shi. ولهذا يقول العامة, don haka ne amawa suna cewa a karin maganarsu, alqatil maqtul walau ba'da hin. Wato wanda ya kisa, in ka ƙyale shi, shi dama matacce ne, ko da ba a samu me rama a wannan lokacin ba, ka ƙyale shi kawai, shi kansa matacce ne, saboda kullun cikin fargaba da tashin hankali yake. Duk inda ya je kuma, duk ƙasan da ya canza, hankalinsa a tashe yake. Da zaran ya ga wani ɗan mai kamannin ɗan ƙasansu, za ga yana ƙoƙarin mai canza yanayi da ƙoƙari, ba shi da natsuwa dai gaba duk inda zai je, saboda ya riga ya san ya hukunta, hukunci ya hau kansa akan me shi ƙasashe ne. Saboda haka ba sai ka ɓata lokacin ka wajen bibiyarsa da takura masa ba, shi kansa ya riga ya kashe kansa. Shine alqatil maqtul walau ba'da hin, da annahu yaqulu faqad ja'alna liwalihi sultanan, saboda Allah ya ce mun riga mun bawa waliyinsa sultan, iko. Wa yadullu ala hadha annahu shamilun lis-sultan al-kauni, wannan kuma ya ƙunshi iko na kauni da iko na mai shar'i. Fala yusrif fil qatl, yana ƙara akkada wannan faɗin Allah da ya ce me fala yusrif fil qatl, kada ya wuce gona da iri wajen kisa. Ya'ani ka annal amra mafrughun min, kamar ka ce umarnin an riga an gama, wato kawai shi wanda ya kisa kashe shi zai, sai da in dangin wanda aka kashe sun yafe masa. Idan ba su yafe su karɓi diya ba, khalas. Wa anna hadha alqatil la budda wa an yuqtal, wannan wanda ya kisan dole a kashe shi. Lakin la yusrif alwali, la yusrif alwali fi qatlihi, kada wali yayi me ya wuce gona da iri wajen kisan da zai fi qatlihi, wala yatajawaz wa yata'adda, kada ya wuce gona da iri. Da haka wannan ka'ida ce muhimmiya sosai a zamantakewar mu na yau da gobe, wanda da a ce muna kula da wannan ka'idar, da mu samu taɓarɓarewar tarbiyya sosai a cikin al'umma ba. Amma yau zaka ga cewa idan ɗa ya aikata wannan, sai a ƙyale shi saboda kaza, gobe ya ƙara aikata mummunan irin wannan abu, a kuma goya masa baya, har ma a bashi mafaka, a ɓoye shi a ƙarƙashin gado, ya shiga gidan makwabta, a ɓoye shi wajen kar a kama shi. In kuma an taɓa shi, iyayensa ko danginsa su je gidan wanda suka nuna inda yake, a ci mutuncinsu, ko a nemi cewa za a ɗauko ‘yan daba su zo su yi kaza kaza da su. Wannan halin da muke ci shi yake ƙara lalata tarbiyya a unguwanninmu. Abubuwa suna ta taɓarɓarewa, suna ta lalacewa, mun kasa gano ina ne bakin zaren, bayan zaren na ainihin mai hannunmu, mun san inda ya kamata mu warware, mun kasa warwarewa. Allah ya sa mu dace. A wannan ka'ida a nan za mu tsaya insha Allah saboda lokacin sallah. Akwai tambaya? Na'am. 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 Ƙwarai kuwa, shi ya fi wannan, shi ne samar masa da rayuwa mai kyau. Amma ɓoye shi da suka yi ba gata suka mai. Matuƙar sun san cewa ɗan nan ɗabi'ansa, ɗabi'unsa sun lalace, ba wai kuskure aka samu, to yana da kyau su bar shi a je a hukunta shi. A lokacin ma su jami'an tsaro za su ji daɗi, za su ma sassauta masa wajen hukuma. Don suka cewa uba da kansa ya ce ga ɗana Na iya abin da zan yi, je ku mai hukunci da duk ya dace da shi. To shi ɗan zai ce ashe mahaifina ma gaskiya na kai shi bango da abin da nake. Amma ya gama ƙure ka, ya yi abu ka zo ka ɓoye shi, ya shige gida ya ɓoye, a zo ka ce ba ka ƙara ne ba shi dama ya ci gaba da yi. Allah ya sa mu dace. Alaikum salam. Lokacin da ya yi kisa na danginsa za su yi me? Waɗanda suke da haƙƙin kashe shi wanda ya kashe su ne dangin mamacin na jini, kuma manyansu su za su yi ittifaki, to gaskiya ba za mu yafe ba, dole a ba mu wani mu kashe shi, sai a miƙa musu shi su kashe shi. Ko kuma don haƙƙinsu ne ƙauna, sunan kauniya kenan. Amma kasantuwar wannan ƙofar in aka buɗe shi abin za a samu tashin hankali, dan ba zai yiwu ka zura ido kana kallo za a kashe ɗan uwanka, duk da wancan ya riga ya kisa kwatankwacin wancan. To don a kawar da wannan abin da ya fi alkhairi shine a kai hannu mai shari'a. Shari'a za ta ɗau wannan, ko dai da kanta ta kashe wanda ya kisa, ta sa a kashe shi, ko ta ba ɗau wani daga cikin dangin mamacin a gabanta su zo su me su kashe wancan. Kaga ba wanda zai biyo me. Amma ka ce kawai a ƙofar gidan mai anguwan garin ko sarkin anguwan ku za a yi wannan, kaga za a samu rigima, ko ba haka ba ne? Wasu za su zo san su kewaye da makamai. Eh, kamar na a yanzu a yanda muke yanzu, wanda ya kisa kawai hukuma ce za ta na eh wallahi wannan shine ma musibar da muke ciki. Ai shine musibar da muke ciki. Shi dai wannan din ba, shi dai wannan in dai dangi na jini sun kashe shi ba nan ba su da laifi. Domin babban illanmu da matsalarmu yanzu a Najeriya ba wai shugabannin ba ne ba mu da su, ba kuma waɗanda suke da fahimta ba ne ba mu da su, ba wai waɗanda ba su da tsare-tsare. Duk abin da kake so a duniyance a Najeriya Allah ya ba mu. Amma babban matsalar mu shine tabbatar da doka. Wannan ka'idar doka ba a tabbatar da doka. Al'amuran su kai ƙarshe. Tun ana ce ma idan manya ne suka yi, 'ya'yan manya da su manya suka yi, su ne ba a taɓa. To yanzu mu kanmu talakawan haka ne. Idan sai a kashe ma ɗan uwa, dangin wancan sai su je su ɗan haɗo karo-karo tsakaninsu, sai su je su ba 'yan sanda ko su ba alƙalai ko su ba wasu daga cikin lauyoyi. Wai lauya ya zo ya tsaya ba kunya ba tsoron Allah. Ƙarya fa ya san ƙarya ne, ga gaskiya, a wai shi zai ce shi ka aikinsa kawai yake. Ribi ɗan wannan yarinyar da aka kashe, wanda ya kisa ba ya fito ya ce me shi yayi, ya ba da shaidunsa da komai an tabbatar, amma har yanzu yana na matsayin me tuhumar shi ake. Kaji wai tuhuma ake. To yanzu ma kaji lauya sun ce mai deny. Kaji wai sun ce wai 'yan sanda, to kaji ku ji waye deny. Mutumin da ga nadama ya bayyana karara tare da shi a lokacin da na sanin abin da ya aikata. Eh, ya danganta da abin da iyaye dangi suke so. Idan dangin sun ce sun amince an tattauna, saboda ganin cewa waɗanda suka sa hannu wajen duka da su kansa ba mutum ɗaya ba ne a suka kashe shi, suka ga cewa su.
Kuma ba su yadda ba, tunda dukkan su sun so soka mai wuka har suka kai shi kashe su. Eh, wannan shine raji. Na'am. A'a, wanda da ya kisa, wanda ya ba da shawarar shi kuma wannan nashi hukuncin daban, kotu ta san me za ta yi da shi. Amma wanda ya mubasharan kisa, hukunci hawa kansa. A to wanda ya kashe shi kadai shi za a zartar mai da abu, su kuma wancan za a kama su, akwai hukuncin da shari'a za ta yi masu. Shi ya sa a kashe, amma kuma shi ba shi ya kashe. Na doka shari'a su in aka kai shi kotu suka san me za su mai. Amma wanda ya kisa gashi shi an kama shi, shi ne shi wannan shi ya kisa. Kuma ka san shi hudud dama tudra'u bi shubuhat a shari'a. Idan wancan aka ya ce kamar da aka sa na 89 yanzu a shari'a musulunci yayi, sai dai a can ya riga ya yi ikirari, ikirarin da ya bayyana da nadama karara. Amma da tun farko da aka fara abin lauya ne ya shigo sai aka ce mai denying ya karyata, sai ya karyata shi kenan. Ya karyata tun da ba kama shi gashi ya kashe ba karara babu. Shi ko wancan da aka ce ya umarni ce ban san shi ba, babu ruwana, to sai a ya sha. Sai dai shari'a za ta sa mai ido ta ga wasu take-take da wasu alamomi da za ta iya kama shi da wani abu. Amma ba a'a, nan da ya sha wajen Allah kuma yau ma rabbuka bi zallamin lil abid. Na'am. Eh. Na. Shine muka ce a anguwa idan yaro ya yi abin da ba daidai ba, kuma wannan abin aka san cewa in an yi masa rangwame zai kuma yi abin da ya fi wannan muni. To abin da ya fi dacewa shine mutanen anguwa su haɗu da uban su kai wannan ɗa inda za a hukunta shi. Wannan shine gata ga wannan ɗan. Amma aka san cewa zalla ce, ma'ana abu ne wanda ya zo, yakan iya zuwa kowa, kuskure aka samu na ɗaya ba san shi da wannan ɗabi'un ba, sai kuma ya shiga cikin abin ya aikata. To a nan sai a duba a ga cewa wannan yaron mun san shi gashi kaza kaza ne, amma ba mu san yadda aka yi ya shiga cikin wannan gam ɗin aka yi wannan abu da shi. Sai a ɗan ɗaga masa ƙafa domin fatar ne ya shiryu ya gyaru irin wannan. Amma ɗan da ya yi ɗaya aka ƙyale shi, ya kuma yi na biyu mafi muni, to bai kamata a ƙyale shi. In an ƙyale shi zai ci gaba, sai ya kai inda zai sanya iyayen kansu su yi da na sanin haihuwa ko kuma ya kashe su, ya zan sanadiyar mutuwarsu. Allah ya sa mu dace. Wannan ka'ida ce mai matuƙar muhimmanci. In mutane za su tabbaka abin da Allah ya zo da shi, insha Allah za su samu zaman lafiya da waraka. Allah ya datar da mu. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure Allah ya nuna mana kuskuren ya ba mu ikon gyarawa. Allah muke roƙonsa da sunayensa kyawawa da sifofinsa mafi ɗaukaka. Muna tawassuli da wannan zama da muke, ya Allah ka yaye mana fitintunu da muke fama da shi. Ya Allah ka yaye mu da fitintunu da muke fama da shi. Ya Allah ka kare mu, ka kare zuri'anmu daga fitintunu da suka bayyana da waɗanda suke ɓoye. Ya Allah ka kare mu, ka kare zuri'anmu daga fitintunu da suka bayyana da waɗanda suke ɓoye. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka mafi ɗaukaka. Ya Allah ka sako alkhairi da albarka da ni'ima a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai. Ya Allah ka sako alkhairi da aminci da albarka a wannan ƙasa tamu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya. Ya Allah, waɗanda suke nufin wannan ƙasa tamu da alkhairi da al'umman wannan ƙasa, Allah ka datar da su ga dukkan alkhairi.
Masu nufin wannan ƙasa tamu da sharri, ya Allah, ka maida musu sharrinsu akan kawunansu. Ya Allah, ka maida musu sharrinsu akan kawunansu. Ya Allah, ka maida musu sharrinsu akan kawunansu. Ya Allah, ka doɗe basirarsu. Ya Allah, ka ɗauke dukkan wani ƙarfi da suke da shi. Ya Allah, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa kakanninmu, ka gafarta wa malumanmu, ka gafarta wa kakanninmu da danginmu musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Ya Allah, ka sanya kabari dausayi na aljanna gare su, ka sanya firdausul a'la makoma gare mu da su baki ɗaya. Ya Allah, bukatunmu na alkhairi, ya Allah, ka biya mana. Ya Allah, bukatunmu na alkhairi, ya Allah, ka biya mana. Marasa lafiyanmu, ya Allah, ka ba su lafiya. Marasa lafiyanmu, ya Allah, ka ƙara musu lafiya. Masu lafiya, ya Allah, ka ƙara mana lafiya, ka azurta mu da gode wa ni'imar lafiya da ka ba mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.